Ta zo ta same ta ce, malam, mu mata mu 20 duk auren mu ya mutu. Duk gaba ɗaya mu auren mu ya mutu saboda rigingimun da muka jawo mazan mu.
Barka da zuwa tashar Amhar TV da ke yada shirye-shiryenta a shafukan yanar gizo da suka hada da YouTube, TikTok, Facebook da sauran kafafen sadarwa. Tashar Amhar TV na gabatar da labarai da rahotanni tare da sauran al'amuran da suka shafi aikin jarida. Amhar TV shirye take tsab domin tallata muku hajojinku. Ku dai ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun saƙonnin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amhar TV, tashar al'umma domin farin cikin al'umma.
Sai Allah ya yi continent da yawa, to muna iya cewa a Afirka muke. In ka shigo Afirka kuma sai ka ce a Najeriya muke. In ka shigo Najeriya kuma sai ka kana da jihohi 36 da local government 470 da nawa, 774, sai ka ce kana cikin Sokoto ne a jiha, a local government kuma kana su local government kaza. In ka zo local government din sai ka ga kuma akwai unguwanni, sai ka kai dan unguwa kaza ne. In ka shigo unguwannin kuma sai ka ga akwai gidaje, kai dan gida kaza ne. In ka zo gidan ma sai ka kai dan ɗaki kaza ne. In ka shigo ɗakin ma sai ka ga kai na kaza ne a wajen babarka. In kuma kai ba haka ma sai ka ga har gadonka za ka iya ganowa. To haka social media yake, buɗaɗɗen abu ne kuma tsokakken abu ne. Mutum zai iya shiga duk inda yake so da unguwanni da yake so ya shiga. Misali, na ba mu misali da wannan aya a matsayin abin da kake turawa da abin da kake karɓa da abin da kake gani da abin da kake saurari, ba dole ne kowa ya sani ba, amma Allah ya san me a cikin wayar. Akwai wani abin takaici da ya faru, wani babban mutum ne amma yana sha'awar fina-finan batsa. To da haka sai akwai wani abokinsa shi ma yana sha'awar irin waɗannan shiga site-site da fina-finan batsa. To sai zama su kuma site ɗin suna da wani subscribing da zaka yi, sai a dinga tura maka, zaka ishtiraki, ma'ana zaka shiga kamar na wata ɗaya ko na shekara ɗaya. To sai wancan abokin sai yayi wannan subscribing ɗin, ya biya da kuɗi, sai aka saka shi a cikin wannan wato website, cewa duk sanda aka yi sabon bidiyo na batsa za a tura mashi wannan abokin. To amma sai aka ce kawo frame guda ɗaya a shigar da su tare, sai kawo wannan abokin nasa, sai ba da lambarsa, sai zama ana tura musu wannan wato fina-finai na batsa. To shi sai ya mutu, sai yayansa suka ɗau wayarsa suna duba abokan babansu. Duk bayan awanni sai su ga fim ɗin batsa ya fito, ya faɗo. Duk bayan awanni sai su ga fim ɗin batsa ya faɗo. Sai suka bincika me ya faru, sai aka nuna musu ai babansu ya riga ya biya subscribing ne na shekara kusan ɗaya, za a ci gaba da tura masa fina-finan batsa. To yanzu yadda za a yi a toshe wancan, a nuna musu wannan mai wayar ya mutu, da aka saƙonni da ake tura masa na batsan nan ana son a dakatar da su. Yanzu wannan bai bawa ƴaƴansa abin kunya ba, bai zubar da mutuncin ƴaƴansa, bai zubar da mutuncin kansa a wajen ƴaƴansa ba. To wasu na ganin cewa tunda personal waya ta ce, ina da password, ina da pattern, ina da waye, ina da waye, zan iya ɓoye abin da nake ba tare da kowa ya sani ba. To liya alama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Domin Allah ya san waye yake jin tsoronsa a ɓoye lokacin da ba kowa sai kai sai Allah, ina kake shiga. Sannan Allah ta'ala yake yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubuna. Akwai ranar da duk abin da harshen ka ya faɗa ko hannunka ya rubuta ko kafarka ta je, sai wannan abin yayi magana a gaban Allah ya ba da shaida. Lokacin da kake shiga social media kai tunanin wannan aya ka sa ta a gaba. Sannan abu na uku, aya ta uku shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalman fatabayyanu ya zo wata qira'a fatasabbatu. Fatabayyanu, fatasabbatu. In ka ɗauki qira'o'in guda biyu za su baka ma'anoni iri ɗaya, amma akwai ɗan bambanci. Fatabayyanu, idan labari ya zo maka, kafin ka ɗora, kafin ka yada, kafin ka karɓa, kafin ka turawa wani. Waɗannan abubuwan guda huɗu da muke fa suna da hatsari, mala'iku suna rubuta su. Kaga liking ɗin nan, ka kiyaye like. Kaga comment, kaga sharing, post. Waɗannan abubuwan guda huɗu, duk wanda ya ga wata barna ko ya ga wata lalata ko ka nuna farin ciki, hatta irin yan emotion ɗin nan da ake tura yan hotunan nan na kayi dariya ko kayi kuka ko ka kyalkyale da dariya har da hawaye, waɗannan abubuwan da kake turawa suna ƙarfafa wa mai yin abun gwiwa idan yadda kai da abun. Duk waɗannan sai an rubuta kayi an maka cikin ɗinsu a gaban Allah. Na kawo aya uku ko? Sun cika uku? To sai mu koma hadisai. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna minan nasu nasan mafatihu lil khair maghaliqu lil shar, wa inna minan nasu nasan maghaliqu lil shar mafatihu lil khair, fawailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi wa tuba liman ja'ala Allahu mafatihal khair ala yadayhi. Yace mutane kashi biyu ne, akwai mutumin da shi mabudi ne na alheri, mukullin sharri. Ba za ku haka suke cewa ba, mabudi da mukulli, ma'ana ya kulle ya buɗe. Shi wannan yana buɗe alheri yana kulle sharri, wannan kuma yana buɗe sharri yana kulle alheri.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa mutane haka, wanda zaka iya ɗaukan wannan hadisi ka saka ɗan social media a ciki, sai ce madalla da mutumin da Allah ya ba da mukullin alheri a hannunsa, ya zama ta hanyarsa ake yada alheri. Tir Allah wajen mutumin da aka ba da ƙofar sharri yake yaɗuwa ta hanyarsa. Sai ka duba lokacin da kake amfani da social media, alheri kake yadawa ko sharri, daidai kake yadawa ko ba daidai ba, ta wace hanya ka shigo. Sannan ɗazu Sheikh Jabir ya mana ishara da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man haddasa anni bi hadithin nura ko yara annahu kadhib fa huwa ahadul kazzabina ko kazzabaini ko ahadul kazibaini ko ahadul kazibina. Duk wanda ya zantar da wani hadisi da ake gani ko ake zaton ko shi ya gani bai tabbatar da ni na faɗa ba ya yada, to ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mun ƙarya. Masu tura aya ko hadisi ko wani sako na addini wanda ba tantance shi, malamai sun bi ta kansa sun tabbatar da ingancinsa ba, to asalin wanda ya kirkiro ƙaryar in wanda ta sauka a kansa, kai ma ta sauka kanka kan social media. To da ka ce maka wajen yaɗa ƙarya da kuma yaɗa sharri da kuma bata sunan addini. Da haka wannan abin tsoro ne da ya kamata mu kiyaye da wannan. Sannan mala ya kawo mana hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana cikin kyawun musuluncin mutum ya bar ma la ya'nihi fi dunya wa la ya'nihi fil akhirah. Akwai ma ya'nika fi dunya wa la ya'nika fil akhirah, akwai ma ya'nika fi dunya wa la ya'nika fil akhirah, akwai ma la ya'nika fi dunya wa la ya'nika fil akhirah, akwai ma ya'nika fi dunya wa ya'nika fil akhirah. To da haka wannan hadisi ya karkasa ma ya'nika zuwa kashi huɗu. Akwai abin da zai amfane ka a duniya, amfane ka a lahira. Akwai abin da ruwanka a ciki a duniya, akwai ruwanka a ciki, akwai lahira. Akwai abin da ba shi da amfani a duniyarka da lahirarka, akwai abin da ba shi da amfani a duniyarka da lahirarka. Hadisi na ƙarshe ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballagtu allahumma shahad. Annabi alayhi salatu wasallam ya tara sahabbai a huɗu babban kwana, saboda ya san abin da zai faru. Allah ya sanar da shi abin da zai faru a cikin al'ummarsa na cin mutunci da cin zarafi da zubar da jini da kuma wato lalata harkar dukiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani gari muke? Suka ce Allah ne mafi sani. Yace ba Maka muke ba. A wani guri muke? A Arfa. A wani wata muke? A wani guri muke? Sahabbai suka faɗa. Annabi ya ce to ku sani yadda Allah ya haramta wata mai alfarma da kuma gari mai alfarma da kuma rana mai alfarma, haka nan da jinananku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne akan ku. Kada wani ya shiga dukiyar wani ko ya shiga mutuncin ya ci zarafin wani ko kuma ya shiga rayuwar wani. To kuma mun gani cewa a bayanin da malam ya mana akwai alaka tsakanin cin zarafi da cin mutunci da wasu ke amfani da social media suna yi wa mutane. To sai misalai. Wato kamar da na gaya muku cewa a duniya muke, amma kowa ya san gidansu, ya san ƙasarsu, ya san garinsu, ya san unguwarsu, ya ma san cikin babar da ya fito. Ta haka social media take. Ina kasa mutane masu shiga social media zuwa kashi shida gwargwadon kowa kowa abokan hulɗarsa. Wani abin da ke shigar da social media harka ce ta ilimi, ko ya koya ko ya koyar. Saboda in ya shiga za ga abokansa na hulɗarsa a ciki wajen karantarwa ko wajen karatu ko sababbin fa'idoji ko sababbin laccoci ko karatuttuka. Kuma gashi muna amfani da social media yanzu wajen yaɗa abubuwan nan da muke. Saboda haka wani abin da ya dame shi, wata sabuwar lacca Professor Mansur yayi, wata sabuwar lacca ce ta fito daga gari kaza, a ina ake symposium, ina ake darasin Sahihul Bukhari, ina ake Muslim. Shi dan ilimi ne, neman ilimi da yaɗa ilimi, sawa'un ilimi ne na addini ko ilimi ne na zamani, shi dai ba abin da ya shafe shi a social media shine ilimi. To irin wannan ba da su Professor Mansur yake magana kashe awanni ba, ko awa 10 kai kana sauraron laccoci da karatuka ba kai asarar shi daga social media ba. Dan akwai wanda aka yi lacca awa 3 sai ya saurari daga farko har ƙarshe. Idan aka in wani malami yana darasi, kuma abin mamaki duk manyan malaman da lokaci na duniya wanda dai na sani suna karantarwa a kowace jami'a, ba wanda ba buɗe masa channel a YouTube ko kuma an buɗe masa shafi a Facebook ko a sauran gurare ba, ana yada karatukansa. Misali akwai awa 200,000 daga haramin Makka an saka shi a social media, yana na kan Instagram, a abin Telegram. Awa 200,000 na karatuttukan da aka yi na tsawon shekara 20, ƙasar Saudiya ta biya miliyoyin kuɗi an kwashe waɗannan karatuttukan gabaki ɗaya an ɗora su, wanda in kace za ka saurari ma darasin wani malami sai ka ji an ce awa 300 akan darasin Sahihul Bukhari, Awa 500 akan karatun Ashifa, awa kaza akan Fatihul Bari, awa kaza, to sai ka gama wani ma za ka iya saurara saboda katukan sun yawa. Kusan ilimi yanzu ya zama za ka iya samun sa da yawa da karatukan malamai da lakcocinsu da littattafansu a wannan fanni. Saboda haka muna iya ganin waɗanda suke shiga wannan ɓangaren na ilimi, su waɗannan ko awa nawa suka yi a social media ba su yi asara awannin ba, don sun amfana ne sun amfana. Kashi na biyu, waɗanda su abin da ke kai su social media shine harkar fina-finai, harkar kallon fina-finai. Shi Allah ya jarabce shi da son fim, sawa'un fina-finai ne na Afirka ko fina-finai ne na Hausa ko fina-finai ne na Indiya ko na Turawa ko kuma na China ko da shi dai fim, shi dai ga fim kawai. A burge shi, an daki wani, an naushi wani, an kada wani, an buge wani, shikenan yayi dariya, a ƙarshe ya tafi ya bata awa 2, awa 3, mafi yawan fina-finai awa 2, wani ma series ne na awanni na kaza kaza. Wata burinta shine ta shiga gidan Badamasi, wani burinsa shine a gan shi a Kwana 90, wani ta shiga Manyan Mata, ko wata ta fada can, wani ya fada can. Ta fara da Kwana 90, ta kare a gidan Badamasi, ta fada Manyan Mata, ba sa ta ci ba kuma ta kare a can. To da aka iya series din kenan, shi rayuwarsa abin da yake tafi kenan. Harkar fina-finai. Wani Indiya aka jarabce shi san fina-finan Indiya, shi yasa ma Indiya da suka ga ba sa ciniki, suka ɗauki mutanen mu suke fassara musu fina-finan zuwa yaran mu. Shikenan za ka ga an cika wayoyi da su, kaga abin da ake faɗa daban, abin da ake fassara daban, amma dai a tafi haka tunda dai kana ganewa. Saboda haka su jaraba su ta fina-finai. Wannan ita ce duniya ta biyu. Duniya ta uku shi da duniyar wasanni. Shi wani abin da ke kai social media harkar wasanni, wrestling yake so. Saboda haka sababbin yan wrestling da tsofaffin yan wrestling da canje-canjen yan wrestling, da kuma wani shi kuma harkar abin da ta kai harkar boxing ne, yana son yan boxing da rayuwarsu. Wani kuma bal ne, Messi ina ya fada, nawa ya samu, nawa aka sai da sabon dan kulab, nawa aka canza wancan, wancan daga wancan kulab wani kulab ne. Wani ma sai ka gan shi yana tikan kuka, in ka tambaya ce wallahi an ci kulab din Arsenal ne. Ko kaga yara sun taru ana azumi, ana addu'a, ana sauka, ana karatun Alkur'ani, ana yi har sa an yanka domin wani kulab na Turai ce wani kulab na Turai. Da shi jarabawarsa kenan harkar wasanni. Kuma abin har ya zama akwai zumunta tsakanin Sokoto da Kano da waye, yan Arsenal na Sokoto da yan Arsenal na Kano, a yi taron zumunta wata social media ko haɗa hotel a ci abinci saboda wannan kulab din yayi nasara ya buge Manchester United ko kuma wancan ya ci. Akwai wani kulab da aka ci kwanan nan ko 4-1 ne, na ga wasu na kuka. Ban san wani kulab ba ne, wani ne aka ci 4-1 ne? Ha? Real Madrid ko? Na ji wani yana cewa kai ɗan Real an gama da ku. Yana yau kan zazzaɓi nake yi. Yau kuka nake ina zazzaɓi saboda an ci Real Madrid. Gashi na ana kashe mana mutane da kuka ba, amma ci Real Madrid yana kuka. To kaga shi jarabawa da fitinarsa shafin wasanni, shafin abun nan da sauransu. Wani kuma shi na huɗu an jarabce shi ne da san kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-wake. Shi kuma shafukansa kenan. Wace sabon waƙa ce ta fito. Yanzu wannan satin fito aka dinga yi. Allah hada malam. Ba zan faɗi yadda ake ba kan jima'a social media su ce malam ya shiga layi masu fito. Amma wallahi wannan satin kawai sai a nuna mace tana fito, a nuna namiji yana fito, a nuna wancan yana fito, shafin fito kawai. An yi kaɗe-kaɗe, an yi raye-raye, an yi wake-wake, an yi kaza, kuma yanzu an koma fito. Nan gaba kuma wani zai kuka, muna nan da kai wani zai kuka, shi ma sai a ci gaba da koyi. Sai a ce yanzu kuma duniyar kuka ce, a yi ta kuka. Saboda haka sababbin waƙoƙi na Indiya, sababbin waƙoƙi na Hausa, sababbin waƙoƙi na sababbin mawaƙa, waƙoƙin abin da ya shafe shi, shi dai waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, sawa'un na Turai ne ko na Afirkan waƙoƙi ne ko na al'ada ne, shi dai waƙa kawai da kiɗa, shi shine duniyarsa. Sannan duniya ta nawa? Ta biyar shine duniyar siyasa. Shi wani abin da ya zame shi shine harkar siyasa. Siyasa nan wani ta duniya yake bi. Yaya Trump, tsakanin Trump da Biden, Joe Biden, Kamala Harris, wane ne ya kamata ya riƙe mulkin Amurka? Shi yana nan Najeriya fa yana cikin tasa wahalar, amma yana can yana bayani akan wai ya kamata ya zama shugaba. Wani yana ai Kamala Harris ta ci, wani yana a'a ai wannan ya ci, wannan shi ba abin da ya shafe shi yana nan. Wani kuma siyasar su ta Najeriya ce, me ake ciki a fadar shugaban kasa, wace gulma aka yi, me aka ce za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Wani siyasar sa ta cikin Sokoto ce, me ake ciki tsakanin gwamnatin da ta wuce da gwamnatin da take ci, me za a yi, me za a yi. Wani ta local government ce, wani ma kashe yasa ma za ka ga har shugabannin ƙasashe suna yin SA social media.
Wanda sun fahimci social media nan ta shiga harkar gwamnati. Shi harkar siyasa ce a gabansa. Ya soki wanda yake so, ya zagi wanda yake so, ya yabi wanda yake so, ya kushe abin da yake so, ya ba da abin da yake so. Kullum ya tashi shafukansa shine harkokin siyasa da makamantansu. Unguwa kuma ta shida ita ce unguwar abin da ya shafi harkar kasuwanci. Shi wani a harkarsa ba abin da yake so irin ya ga me ake ciki na harkar kasuwanci, a wane kamfanin duka suka buɗe, ya aka saka hannun jari, me ake ciki a harkar duniya dangane ga canjin yanayi, abinci ya tashi ko ya sako, wani kamfani ya asara, wanne ne ya yi sabon kuɗi, wane ne na ɗaya a duniya, waye na biyu, waye na uku, waye na huɗu, waye na biyar. Shi baya na ko ina, amma yana nan yana tabin na ɗaya da na biyu da na uku, yana ta hukunci akan ci gaban da aka samu da faɗuwar. To unguwarsa kenan, in ya shiga social media ne yake karewa. To abin takaicin waɗanda ba su yi amfani da social media ba, su ne zan ba shawara kuma guda shida ta ƙarshe. Shawara ta farko, ni a fahimta ta, waɗannan kafafen yaɗa labarai mu ya kamata mu kowa amfani da su wajen amfanin kanmu. Na farko shine kowa akwai wata baiwa da Allah ya masa. Wannan baiwar da Allah ya maka, ka yi amfani da wannan social media ka yaɗa ta. Zan ba ku misalin yara guda uku. Akwai wata da take koyar da yaren Kanuri a social media, da yadda al'adunsu yake, da abincinsu, da sarautarsu, da zamantakewarsu. Yanzu wannan tana da followers da yawa a duniya. Wataƙila nan gaba za ka ji an ce UNESCO, waɗanda suke kula da al'adu na Afirka, an gayyace ta, an ba ta award, kuma ta tara kuɗi, ta tara mabiya, sannan kuma ta tallata al'adarsu da garinsu da al'ummarsu da cigabansu. Wannan kaga ta yi amfani social media da ya dace. Sannan na biyu, akwai wani makaniki da yake gyaran mota, ina jin kuna bibiyarsa. Yana bayani akan yadda ma ba za a cuce ka ba in ka je gyaran mota, ga abin da yake lalacewa, ga abin da baya lalacewa, ga yadda zaka gyara motarka da kanka. Abubuwa kaso 75 baka zo baka buƙatar ka je kaza. In motarka tana ƙara, ga abin da ya same ta. In tana vibration, kaza ne lalace, da ka canza fulogi shikenan zaka ta koma daidai. Kaza da kaga yana yin baki saboda kaza ne, ƙarƙashin motarka akwai ɗan rubutu, amfaninsa zai haska maka kaza ne. Yayi amfani da fasaha, sai amfani da dabararsa ko bai yi ba? Yana samun kuɗi, yana samun mabiya, sannan kuma yana tallata sana'arsa a duniya. Yanzu nan mai gabatarwa yake gaya mana yana yin ɗinki, ya yi amfani da wannan social media wajen yin ɗinkuna masu kyau, yana ɗorawa. Wasu sun gani har daga Kano ma, shi ne ke Sokoto, mu da muke da ƙwararrun maɗinka, amma da yake yi amfani da social media har an zo an sa shi ya yi ɗinki ya kai wata jiha, har wata ƙasa ma za ka ga ana kai ɗinkuna. Wannan abin kaga ya yi amfani da social media sai da dace. Wanda nake faɗa nace misali a cikin yaran nan da muke ta fama da su suna ce mana ɗauke-ɗauke da buge-buge da sare-sare a unguwanni. Ya kamata gwamnati ta tara su. Idan aka tara suna a duk wani yaro da ya kangare baya zuwa makaranta, ba shi da sana'a, yana sare mutane, yana dukan mutane, ana faɗa da shi, duk aka gayyato su a zauna da su a nan. Sai a fita a nan a ce duk wanda ya san Allah masa baiwa ta gudu, a fita nan gurin a gudu a gaban mu magani. Wanda muka ga ya fi kowa gudu a Sokoto sai masa rijista da Olympic. Sai mu tura shi Olympic. Maimakon ya zo yana ta guje-guje, sai mu tura shi Olympic. Wata kila sai kaga ya samo wata lamba girma, ya samo kuɗi, ya riƙe iyayensa, ya riƙe garinsu da wannan gudu. Wanda muka ga naushin mutane yake yi saboda tsabar ƙarfi, sai masa rijista da wrestling. A ɗauke shi musamman daga Sokoto a kai shi cewa gashi mun zo mu saka shi a tim ɗin yan su Hogan da su waɗancan ɗayan da su waye da su waye Cena, John Cena ake cewa kuma ɗayan. Mu saka shi a ciki, wataƙila in ya samu ya buge wancan, ga inda dukan ya zama official, ka naushi wani ya naushe ka, in an naushe ka a biya, kan kayi naushi a biya, don kun ka zo kana naushin yara. Wanda muka ga cewa shi kuma bai wasu tsawo Allah ya bashi, ai akwai yan ƙwallon kwando ana neman dogaye, sai mu kai shi nan gurin mu saka shi ya je akalla je bai cuci kowa ba, kuma ya je amfani da abinsa inda ya kamata, talent ɗinsa ya yi amfani a wani guri. To waɗannan talent ɗin duk a banza yake tafiya. Ba ma yaɗa waɗannan abubuwan, sai dai mu jira gulma, mu jira kinibibi, mu jira zagi, cin mutunci. Wanda ya buɗe ƙofa za ka ga har sarkin musulmi fa, sarkin musulmi fa, in an ce sarkin musulmi fa ana nufin wakilin shi Usman dan Fodio. Ko me tsakanin ku da sarkin musulmi, ka duba kujerar za ka saurara masa. Amma ko mutum sai ka ga ya zo ya zagi sarkin musulmi, ya zagi malami. To waye rage? Tunda Allah ma ana masa bakan maganganu, ana faɗan mummunan magana ga Allah kuma wani ya yaɗa. Yanzu da na waje turo min wai ga wata ta taka Qur'ani, shi fa wai ya shi yarin da an taka Qur'ani kuma ya turo min, ni ma na so in tura.
In ka ga barna, toshe ta za ka yi, kakka bari ta je ko ina. Kamar da muka ji a cikin jawabin da dakta ya mana cewa kada mu dinga sharing ko muna liking ko muna posting din abubuwan da bamu tabbatar da ingancin su ba. Za su iya zama wani na cin mutuncin addini ne, wani na ta'addanci ne, wani na sace-sace ne. Sannan kuma hanyar cuta, wani yaro ya kira da rannan daga Kaduna, ya ce, "Malam, ni Allah ya bani kwarewa cikin harkar nan ta social media, amma kuma gaskiya cuta nake yi. Zan iya ƙwace account ɗinka." Ko jiya an ƙwace account a gidana, ƙwace account, aka turo min wai da Allah tana neman tura mata 150,000. Sai aka turo code, aka ce daga makaranta kaza ne ake taro, to shine zaki ga an turo miki wani code, ki turo wannan code din. Tana tura code din kawai sai ta ga an sauke ta daga kan shafinta na WhatsApp. Sai kuma aka ɗauka duk waɗanda take da lambar su, sai aka dinga tuttura musu cewa dan Allah na shiga wani yanayi ne, ina son tura kuɗi amma account ɗina ya ki, ko kuma kati na ya ki, dan Allah turo min 150. Ko ba yana malam, aka ta tuttura waɗanda aka sani a cikin wannan guraren. Kaga wannan hanya ce ta cuta. Akwai wanda ya kira ni satin nan sai ce min shine minista na agric daga jihar Borno, wane ne, Sanata Kyari. Ranka ya daɗe, kana lafiya? Alhamdulillah. A malam, da yake yanzu shugaban kasa ya ba mu dama za a fara siyar da shinkafa mai farashi rahusa, kuma na ga kai kullum a cikin jama'a kake ana taimakon jama'a, to za mu turo muku shinkafa buhu 300 akan farashin 20,000 20,000, to makota da almajirai sai a ba su dama su siya. Da kai, amma mun gode, ranka ya daɗe, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Haka muke so a dinga tunawa da mu da muke cikin jama'a. To za mu ana jira ji kuma sako na biyu. Dan kuma sai aka ce mun a da yake abin processing yana da tsawo, akwai wani zan sa ya turo maka account, in ya so sai a tura masa wannan 20,000 20 sau 300 a cikin account, ya so kawai sai a kawo shinkafa gobe. Nake to mun gode, Allah saka da alheri, a turo. Aka turo, sai na shiru. Ta an jima aka bugo, an tura kuɗin nan. Nace a ka san kuɗi ne za a je ki ba a je suke ba, muna ta ƙoƙarin mu bi mutanen da za su yi shinkafan ne mu tallata musu, wanda zai sai buhu ɗaya turo mana, haka gama tarawa nan da sati guda ake so kuma sai mu ga yadda za a yi, tunda ai 120 sau 300 ai ba kaɗan ba ne. To ai kuma abin sauri ake riƙe, to ai ba magana sauri ba ce, a dai ba mu lokaci. Sai dai ya fahimci kamar to ni kuma a lokacin na sanar da wani darakta da suke bibiyar irin waɗannan wayoyin a Abuja, sai ya gano min a wani local government wanda aka sa ya turo account din yana local government kaza, wanda ya kuma muke magana da shi a matsayin shine minista, shi kuma yana guri kaza. Saboda haka shiryawa aka yi a wanke ni. Da sai muna wannan magana da Professor Isa Yelwa, sai ce mu ainihin haka aka yi mu malam. Sai kawai aka koma aka ce congratulations. Ya ce a me ya faru? Aka ce shugaban kasa baka appointment, babban appointment. Kai, amma dai professor kai sa'a. Ya ce to alhamdulillah, na gode, na gode. Za ka ce to shikenan, akwai wani zai kira ka. Dan sai wani ya mu zai kira shi, ya kama masa buroki, ana ta yi, ana ta yi, sai ce to ya turo takardunsa. Eh, turo, ce to ai su yake ta shishiryawa, yake son ya turo. Ta jima kuma sai sa kiransa, oga, ka san abin ne, wato wajen shigar da takardun na akwai aiki sosai, kuma da yake an ba da mutane da yawa, ina ga ko ka turo miliyan 5 sai na yaran ɗan ofis ɗin, sai mu ga yadda za yi. Zai duba ya gani. Can sai wancan ya kira shi na farkon, sai ce masa ka tura masa? Ya ce da yaron ke daɗe da ya kira sai magana kuɗi. Ce ka ji ɗan banza, shi da muka ya zai malamai ma sai an karɓi kuɗin su. Haka suke wallahi, ba su da mutunci, kuma in ba a yi ba sai su zo su ɓata takardun. Yanzu ba shi rabi ne na cika masa rabi. Ya ce an zo gurin. To ya dinga musu wani ne dabaru, ya dinga musu dabaru, ya dinga jan hankalinsu. Da ƙarshe dai suka fahimci ya gane su, sai wani kawai ya kira shi tura masa a shari'a. To haka da azumi ko sai wani ya kira ne ya ce mun AIG ne, kuma a jikin za ku lura lambar tana nuna sunan. Ban san yadda ake ga su za su iya gaya mana yadda ake a canza abin a jikin wannan Truecaller ɗin nan, ana iya shiga ka sa sunan da kake so. To wancan ma da ya kira ni Minister of Agric aka rubuta, wannan shi kuma da ya kira AIG waye, sai ce mun malam sannu da aiki. Na ce sannun ka kai ma. Eh, ni na yi ritaya wannan watan, don haka aiki abokina ne, sai ya ba mu motoci, kowa ya ba mu motoci, aka yi mana auction din su mu je mu siyar. To a ciki akwai wata Hilux da aka bani tana Lagos.
To saboda kana yawan aikin da'awa, zan sa ka maka wannan Hilux din, sai a yi aikin musulunci da ita. Kai, amma dai Allah saka ma da alheri, kai mun gode ku wallahi, kai wannan zaka sha karatu, zaka sha addu'a wajen karatu. To ina jira ji me zai biyo baya. Ni da ma da na ji kuɗi ya biyo baya, sai ni ma a riƙe a jihuna. Yawa, sai wani ya kira ne, yawan shi ya aspi waye, ya ce min, malam, ni ne wanda zan je ɗauko motar na a Lagos. Na ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo. Sai ya ce ai ka san uga ba zan tambaye shi kuɗin mai da kuɗin abinci da sauran abubuwa ne haka, ka dai turo 150. Sai ce a to kai sa'a yanzu dai, amma dai ina ga karanta, in karanta in motar ta zo duk abubuwan da kai a hanya dukkan rubuta, in ka zo sai an baya. Sai ce to ba ko. Sai ce min ya sauka a Lagos. Sai ce yawwa, akwai wani Haruna dan agajin mu na Izala da ke Lagos, zan haɗa ka da shi sai ku je wurin motar. Sai ce a ai ma ya ma kamo hanya. Nace to Allah ya kiyaye. Can wajen rana sai bugo min waya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Sai ce ai hatsari aka yi, a daidai za su shigo Ibadan suka taka wani abu, taya ɗaya ta fashe, waye waye da sauransu, amma dai gashi a gareji sun ba da lissafi da tayar da waye da wuta da za a kashe wajen 200. Nace to dora akan waɗancan 300 kenan da 50. Duka ita lissafi, ka nemi wani ya baka rance, ko kuma ka turo min lambar, ka turo motar, kai bidiyo, ka turo motar, akwai wanda zan tura ba, sai mu ga yadda za a yi. Sai ce ai wayar ta karama ce ba ta bidiyo. Nace to shikenan, sai ka iso. To haka dai muka dinga muna da, sai dai suka fahimci na gane, sai duk na ji abubuwa ya ɗauki. To kaga wasu sun mai da abun ya zama hanyar cuta. Yanzu wata ta zo ta same ta ce malam, mu mata mu 20 duk auren mu ya mutu, duk gaba ɗaya mu auren mu ya mutu saboda rigingimun da muka jawo mazan mu. Wata mata ta buɗe wani shafi a social media, tace tana yin odar kaya kuma ana samun riba, tana yo daga Dubai da India da Turkiya da kaza. Muka sai da kayan ɗakin mu, muka je dangin muka tattaro kuɗi, aka haɗa mata wajen 1 biliyan da rai. Matan nan duk sai shafukan da suka ɗauki. Yanzu mazan mu ana yawan zuwa da 'yan sanda, kullum a zuwa ce ana sallama da hajiya. Mazan mu suka gaji da yawan zuwa da ake neman mu, wasu suka ce mu koma gida mun gama kes ɗin ma da wasu kuma suka ce gaskiya ba za su iya ba, suka sallame mu. Yanzu matan nan mun ganta, mun kuma sanar da 'yan sanda, 'yan sanda sun je sun kama ta, amma bata kwana na 'yan sanda ba. Mun kai wajen alkali, alkali ya ce ba kes, ya kori maganar. Mun je ina ne, mun je ina ne, ce ai tunda da kuka yadda kuɗin ku ya shiga hannun wata mata ba a jihun ku yake ba, a jihun ta yake, to kun shiga ka. Dan Allah ya taimaka haɗa su da gwamna, ko gwamna zai taimaka a kama wannan mata ta fito musu da kuɗin su. To kun ga irin wannan kwaɗayin da ake wa mata cewa za a samu riba, ki kuma ga ki da san banza, maimakon ki saka da kwarashi, maimakon ki ɗinkin hula, maimakon ki saka ki mafici ki kaza, sai a ce miki ai ga wani abu ana samun kuɗi a banza, sai wata ta buɗe a social media ki sai da kayan ɗakin ki, ki ɗauki kuɗin mijinki, ki ɗauki na ƙawayenki, ki sai da kayan yaran ki, gwalagwalan ki duk ki siyar, ki ɗora a ciki, sai ki ji duk abu ya ɗauki. To irin wannan aka yi musu. To kun ga wannan shi ma hanyoyi ne da ake yin cuta ta kuɗi ta wannan hanya. Sai mun yi taka tsantsan. Duk abin da ka ji riba da yawa to ka kiyaye kanka. Duk abin da ka ga akwai wato romo da yawa to ka kiyaye kanka. Duk abin da za a ce ka yi rijista, ka tura sunanka da lamba ka, yanzu kuma bankuna ma an kuma ɓangaren bankuna, sai kawai a turo maka ce a ce ka ci kaza, ka zama winner a kaza, ka turo BVN ɗinka ko ka turo NIN ɗinka. Kana turawa ana samun NIN ɗinka ko BVN ɗinka, za ka ji account ɗinka an kwashe shi gaba ɗaya. Duk za a kwashe account ɗinka gaba ɗaya, ka ji babu komai. Da duk waɗannan rashin tunanin da ba a tsaya an mana akan ya za mu amfani da wannan damar mu tallata kanmu, mu tallata al'adunmu, mu tattauna addininmu, sai muka mai da abin harkar banza. Abu na ƙarshe da zan baku misali da shi shine, a satin nan sai aka zo aka ce min ana taron ƙungiyar 'yan maɗigo ta arewacin Najeriya, kuma a Kano za a yi taron. Mata da yawa sun gaya mazan su za su tafi tarurruka gurare daban-daban, amma an zo an haɗa gurin da aka mu je mu operation a kama su. Na ce a ba za mu yi operation ba, za mu kama su. A ƙoƙari wacce ta ba mu information tana cin group din, mu yi amfani da ita mu tarwatsa su. Saboda yanzu matan nan ba mu san matan waye ba, ba mu san yan waye ba, ba mu san su waye ba. Wata ta ce za ta unguwa, wata ta ce za ta asibiti, wata ta ce za ta gaisuwa, wata ta ce za ta zumunta. Sun zo sun haɗu suna wani taro na iskanci. Idan muka kama su muka nuna fuskar su, auren da zai mutu a ƙasar na Allah yawa ce. Saboda haka yanzu mu tarwatsa su, Sai muka yi ƙoƙari wannan ta cikin social media muka sa ta tura sako cewa ga 'yan Hizba nan. Bari ku ji abubuwan da aka dinga a cikin group ɗin.
Kira video call da gaske dan Allah wai yan Hirba ne kuma muna hanyar tawowa.
Da Allah kar ku da hizba ne a wajen tunda gashi na nan muna ba ƙofa muna gani wallahi kamar ma shiga muku za su ku kama kanku ba ku sauri ku kama kanku ba Allah Allah ya da Allah kar ku da hizba ne a wajen tunda gashi na nan muna ba ƙofa muna gani wallahi kamar ma shiga muku za su ku kama kanku ba ku sauri ku kama kanku ba Allah Allah
Cikin gidan nan kwantar da hankalin ku, mu da muke wajen Allah da za mu san yadda za a yanzu a ga dakatar da yan Hirba, amma an ce an samu daɗi, duk wanda ya gaske kar ya sake fito ko an muku rai maku fito, kowa ya shiga ɗakin shi ya kukkulle apartment ɗin. Za mu san yadda za mu yanzu mu kuma mu kira wa'in manya mu sa a kori yan Hizba a nan guri ɗin. Ku kwantar da hankalin ku.
Kun ji wata group ɗin tana cewa ku kwantar da hankalinku, kowace ta rufe apartment ɗinta, ku rufe apartment ɗinku, ku kama, in an ce ku ce biki kuke yi, in kun ce ku ɗan group ne kun kashe kanku, kuma ku bari za mu kira wasu manya za a kori yan Hizba. Ku kwantar da hankalinku, za mu kira manya yanzu a fatattaki yan Hizba. Yanzu wannan al'amari abin fa da ya kai mu kenan. In na nuna muku a nan wata da ta nuna mana wani group, in kuka irin abin da ake wasu sunanta gidan jin daɗi ba zai ganu ba, kuma da lambobi, tun da shi wasu sai kowa aje lambarsa da lambobi da sunaye, wance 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 wance, wance ta ce za mu haɗu da ke a hotel kaza, zan kawo miki sabuwar hajiya, za mu haɗu kaza kaza, wance an bata mota, an sai mata iPhone 16, ke ma yanzu kin tsaya kaza kaza, ke wance kin tsaya kina wani ja da baya da sauransu. Akwai wanda ya turo mu mashi ma ba daɗi abu, kawai ya ce yana zaune a Abuja, sai wata kawai ta kira shi, sannan Alhaji barka ka da, ya ce barka ne, wallahi na shigo Abuja ne shine nake neman ka mu yi zumunta. Yace to ni ubanki ne? Yi zumunta da ni a gidan uban wa? Kin sani ne? A Alhaji ai ba wani abin da aka saba ne da muka saba da ni. A'a ko dai ka tuba Alhaji, ai sai ka ga mun ka tuba ka daina, mu ma sai mu ɗauki Allah ya shirye mu. Yace to ni ina kika sani? A'a ai wacce ta bani lamba ka ta ce kai ma kwastoma ne. To a ni ba kwastoma komai ba ne, ni a gida. A to dai Alhaji yanzu to wa'azi za ka yi mun? Ni fa da ka gani nan fa ina da ilimin addini fa, ina da na zamani, ina da wayewa. Kuma abin nan da muke ai ba mu kaɗai muke laifi ba, laifuffukan nan ba suna da yawa, masu gulma ma ai sun fi mu waye waye da sauransu, kuma ba sa ai ƙarshe mu za mu koma ba. Ta kama masa wa'azi, ce to yanzu dai kina ji, Allah ya ba mu sa'a, ya kashe wayar. To da haka mun mai da wannan abin ya zama daga cin mutuncin manya, cin mutuncin shugabanni, yin ƙage, ba ta suna, harkokin tarkacen dariya, ba'a, fara'a, nuna damuwa, abubuwan da ya shafi personal ɗinka, kamar yadda malam ya gaya mana, mace za ta ɗauko ƴaƴanta ga baki ga mayu ga hassada, amma sai ta ɗauko ɗanta wanda in wani ya ce yaran nan sun yi kyau, wallahi sun lalace ke. Da ya ce sun yi kyau sun lalace. Kun ga dai sahabi ne ya kalli bayan wani ya ce masa kai ka Allah baka kyan baya, ya faɗa nan take. Ba a ceto shi ba sai da aka kamo wancan mutumin, aka sa ya wanke wani ɓangare na jikinsa, aka ɗebi ruwan aka watsa. To wanda ya maka baki a social media, ina ma aka gan shi da za a ɗauko a fesa. Yasa a ta kai ki asibiti, a ta kai ka asibiti, kai ta kai ayanka asibiti, likita ya rasa ciwon, ashe baki ne ya kama. Saboda ka nuna ni'ima, wani har ciwo sai ya faɗa, yau na tashi wallahi ba na jin daɗi. Wani ya nuna matarsa, wasu su ɗauko sirrin gidansu su saka, wata hajiya sai ta buɗe wata tana ba da shawara kan harkar aure, sai ga mace tana tora mijinta asiri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin namiji shine wanda zai ɗauki sirrin matarsa ya je ga wani, mafi sharrin mace sai ta ɗauki sirrin ta je ta ga wani. An yi sallah asuba, Annabi ya wayo ce sahabbai, waye yake faɗan sirrin iyalinsa? Maza suka yi shiru. Ya ce wa mata, wa kike faɗan sirrin mijinta? Suka yi shiru. Sai ta taso ta ce ya Rasulullah, duk suna yi, in muka zauna mata duk suna gaya mana sirrin gidansu, yau mun tashi ba mu ci abinci ba, jiya an yi kaza, jiya duk su ta lalata mazan. Sai ce mazan ma suna yi. Sai ce kun san misalin ku haka kamar mutum ne ya shiga tsakiyar kasuwa ya yi tsirara shi da matarsa suna saduwa, kowa yana kallon su, shine daidai da ka ɗauki sirrin iyalin ka je ka gaya wani. Duk abin da ake yi kenan. Saboda haka mu yi taka tsantsan, mu hankali. Mun shiga duniyar da ba za mu iya fita ba. Social media ta haɗa kowa da kowa, akwai abin kirki, akwai abin tsiya, akwai daidai, akwai kuskure. Kowa zai je unguwar da ta daidai da zuciyarsa. Kowa zai je unguwar ko zai yi abota ko zai yada ko ya ɗauki abin da ya daidai da tunaninsa ne ya yada. Saboda haka mu yi hankali, mu Tsaya mu amfani da wannan dama wajen amfaninmu na addini da amfaninmu na kasuwanci da baza al'adarmu da nuna baiwanmu da hikimominmu da sana'o'inmu da karatuttukanmu, mu yi amfani da ita, mu kaucewa amfani da ita inda yanzu.